Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Siyama zuciyarta ta rinƙa harbawa da sauri, hawaye suka rinƙa zuba a fuskarta masu zafin gaske. Ta yi cikin ɗaki tana kuka. Jamila da ke zaune ta yi tagumi, ta ga Siyamar ta shigo tana kuka. Ta tashi ta bi ta ciki, Siyama har ta zura hijab, Jamila tana ta kallonta ta ce, "Anti, lafiya kike kuka?" Siyama ta bace da kuka ta ce, "Yaya Khalil ne ya yi accident ya rasu." Kamar saukar guduma Jamila ta ji maganar, ta yanki jiki ta faɗi. Siyama ta yi kanta tana kuka tana kiran sunanta, "Jamila, Jamila, ki tashi don Allah." Mijinta babban mutum ne, idan ya dawo aiki a ƙofar gidan shi yake zama. Wurin har ya zama majalisa, cika yake yi da maza. Siyama ta tashi ta fita waje da gudu, ba ta tsaya ko ina ba sai gaban mazan da ke gun. Ta kalli mijinta tana kuka cikin tashin hankali ta ce, "Baban Farida, Jamila ta faɗi." Ya ce, "Subhanallahi." Ya tashi ya cikin gidan da sauri, Siyama ta bi bayan shi. Yana shiga ya samu Jamila a sume. Da sauri ya buɗe firij ya ɗauko ruwa masu sanyi ya sheƙa mata su a fuska. Jamila ta saki ajiyar zuciya ta buɗe ido wuf ta tashi zaune. Ta fara hawaye. "Anti, yayana ya rasu, ya Khalil ɗina fa?" Siyama da ke ta kuka ta ce, "Ya rasu, Jamila." Marar Jamila da tun da farko take murɗawa kaɗan, ta murɗa da ƙarfi. Jamila ta dafe ciki da ƙugu ta fara kuka tana nishi. Zufa ta ringa karyo mata ta ko'ina. Baban Farida ya ce, "Siyama, me kika faɗa ne? Me kika faɗa mata?" Siyama ta ce, "Yanzun nan aka kira ni aka ce ya yi accident ya rasu." Baban Farida ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ƙarar da Jamila ta yi ne ya katse shi. "Wayyo Allah, marata za ta ɓalle, wayyo ƙuguna." Da shi da Siyama suka rirriƙe ta, Baban Farida ya ce ma Siyama, "Ɗauko min keys ɗina mu tafi asibiti." Siyama ta sake ta tana kuka ta tafi ɗauko keys. Shi ma idon shi jawur ya ɗauko Jamila suka fito, Siyama ta buɗe mai. Ya sa Jamila a baya. Ta shiga ya ja suka nufi asibiti. Tsakanin Jamila da Siyama ba za ka gane wa ke naƙudar ba, don dukkansu kuka suke riras. Baban Farida har ƙyar ma yake wajen tuƙi, da ƙyar suka isa medical center aka amshi Jamila aka shiga da ita. Siyama ta ci gaba da kuka zuciyarta kamar za ta fito. Duka yaushe suka yi rashin Alhaji, yanzu kuma Khalil? Baban Farida ya rungumo ta jikin shi yana rarrashi. Ba jimawa wata nurse ta fito wurinsu tana sauri ta ce, "Patient ɗin da kuka kawo labour take, a yi sauri a kawo kayan haihuwa." Ta juya ta koma ɗaki. Baban Farida ya zaunar da Siyama a kan seat ya fita a nan bakin asibiti. Ya siyi kayan haihuwar ya koma ciki da sauri. Ba jimawa nurse ta fito ta amshi kayan, hankali tashe ya ce, "Ta haihu ne?" Nurse ɗin ta ce, "A'a, da sauran lokaci, kuma ku ta mata addu'a." Ta koma ciki da sauri. Wayar baban Farida ta ɗau ƙara, yana dubawa ya ga mamar Jamila ce, kamar kar ya ɗauka. Ya ɗauka ya kanga a kunne. A can ɓangaren ta ce, "Yaya, kuna lafiya kuwa? Ɗazun maman Siyama ta kira ni tana tambayar Khalil ko ya zo nan, ba mu gama waya ba. Ta kashe wayar. Yanzu na ji labarin accident da aka yi a hanya. Shi ne hankalina ya tashi na ce bari na kira." Murya a dishe ya ce, "Har da Khalil a cikin accident ɗin. Yanzu ma muna asibiti. Jamila labour take." Maman Jamila da ke zaune ta miƙe tsaye tana salati ta ce, "Allah ya ji ƙanshi, Allah ya ba ta lafiya. Nan ba da jimawa ba za mu taho." Ta kashe kiran ta fara neman layin mijinta, yana ɗauka ta faɗa mishi. Ba jimawa ya zo gida suka kama hanyar Katsina. Shiru-shiru Jamila ba ta haihu ba, hankalin shi duk ba a kwance yake ba. Ya yi ta maza ya ce wa Siyama ta jira zai je ya dawo. Ya nufi gidan Hajiya. Hajiya ta bi ta ruɗe ta yi sambatu har muryarta na shaƙe. Dole ta yi shiru tana kuka ba tsayawa. Matan da ke wurinta suna ta ba ta haƙuri. Hajiya Rabi ta fara mata nata wa'azi, "Haba Hajiya. Kina so ki nuna Allah bai kyauta ba ko me? Ki tuna fa. Allah ne ya baki shi kuma ya amshi kayansa. Me yasa ba za ki yi haƙuri ba? Ki yi haƙuri ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki kuma ci gaba da mishi addu'a, ita yake buƙata a yanzu. Insha Allahu yanzu Khalil ba abin da yake so fiye da a kai shi makwancinsa. Fiye da a kai shi makwancinsa."
Ina mishi kyakkyawan zato, ki yi haƙuri, Allah sai ya baki ladar haƙurinki. Ko kuma ki ta kuka da surutan har Allah ya yi fushi da ke. Hajiya, ba yau aka fara miki mutuwa ba, ina iyayenki, ina mijinki, duk kin haƙura. Dan me yanzu ba za ki haƙura ba? Kuka dole ne amma ba irin yadda kike ba. Ki yi haƙuri, Allah ya mishi rahama. Hajiya ta ci gaba da kukanta don ba ta jin wani wa'azi yanzu. Kawu Manu sun je mutuwa da mutane da yawa waɗanda abin ya ritsa da ‘yan uwansu. Har aka zo kan su Kawu Manu aka tambayi sunan Khalil. Suka faɗa a cikin list na fasinja har da Khalil a motar su shida ne. Dandana aka shiga da su ciki aka fara zaro maza daga lokokinsu, ba ƙyanƙyani abin. Ba su ga Khalil ba, abin ya ba su mamaki. Ga sunan shi amma babu shi dan sandan. Ga sunan shi amma babu shi. Ɗan sandan da ke ne ce to gaskiya ƙila babu shi a motar. Don motocin duk sun yi raga-raga, kai da ka gansu ka san ba ran da zai fita daga ciki. Kuma ba gawar da ta zama toka. Dan ba ƙasusuwa kuma wurin ba wasu gawarwaki a waje. Mun yi screening sosai, ku je ku ƙara bincikawa ko kafin accident sun sauke shi wani gari. Su Kawu Manu suka fita suka nufi gidan Hajiya. Hajiya na zaune ta yi laƙwas. Ko mutuwar Alhaji ba ta girgiza ta haka ba. Suka shigo suka zauna, ta ɗago ta ce, Mani, ina gawar Khalil? Ko gawar tashi ma ba zan samu gani ba. Mani ya ce sai haƙuri Hajiya, Allah kaɗai ya san komi. Mun je a cikin gawarwakin ba Khalil. Kuma da sunan shi a cikin list na passengers, ƙila babu shi a cikin motar. Hajiya ta fashe da kuka da shaƙaƙƙiyar muryarta ta ce Khalil ya zama toka, ya za a yi a gan shi? Ashe kallon bankwana ne mishi a yau? Na so ya mutu yana jin daɗi ba cikin ƙunci ba. Baban Farida ya sallama ya shiga ciki, Kawu Mani ya ce an ce ba gawar da ta ƙone, ko dai har ya isa Batsarin shi. Baban Farida ya ce a'a, bai je ba saboda yanzu muka yi waya da Zulai ta ce bai je ba. Hajiya ta ce Khalil fa ya rasu, shi kenan ban da kowa yanzu sai Siyama, ba Alhaji ba Khalil. Suka ce haƙuri za ki yi Hajiya, Allah ya ji ƙansu ya musu rahama. Hajiya ta kalli Baban Farida ta ce ina Siyamar? Baban Farida ya ce suna asibiti da Jamila. Baban Farida ya ce suna asibiti. Da Jamila ta ji mutuwar sai lebo ta taso mata. Hawaye suka zubo wa Hajiya jin wadda ma ya tafi biko tana cikin garin. Sai tausayin Jamilar ya kama ta, tana son Khalil sosai. Sai Hajiya ta ji yanzu ba abin da take son gani sai ɗan ko ‘yar Khalil. Tana share hawaye ta ce wa Baban Farida mu tafi asibitin. Ta tashi ta ɗauko abayarta ta fita, su Kawu Mani da Baban Farida suka biyo bayanta. Su Hajiya Rabi ko suna zaune jingum-jingum. Baban Farida ya buɗe mata mota ta shiga suka nufi asibiti. Suna zuwa Siyama ta rungume Hajiya tana ta kuka. Sai ya zama Hajiyar ce yake rarrashin Siyama. Suna tsaye ba abin da suke ji sai kukan Jamila da ke fitowa daga cikin labour room. Fahad na isa gidan Momi ya shiga jiki saɓule ya faɗa. Fahad na isa gidan Momi ya shiga jiki a saɓule ya faɗa kan kujera ya yi zaune yana ta tunani. Yanzu wane hali Fasila take ciki? Zuciyar shi zafi kawai take. For minutes sannan Momi ta fito ta gan shi yanayin shi wani iri ta ce lafiya son na ganka haka? Ya ce Momi, Amira ba ta da lafiya, suna asibiti tun ɗazu. Momi ta ce subhanallahi, tun yaushe? Ya ce tun da safe. Ta ce shi ne sai yanzu za ka faɗa min? Ya yi shiru, ta ja tsaki ta haye sama sai ga ta fito da gyale da kaki da jaka. Ta zo za ta wuce shi ta fita. Ya ce Momi, ki tafi musu da abinci don har yanzu Aisha ba ta ci komi ba. Momi ta harare shi ta ce tun da safe a ce har yanzu ba ta ci komi ba. Kai me ya amfanin ka ne da ba za ka zo ka faɗa min ba? In ita hankalinta ya ɗauki wurin jinya. Ta ja tsaki ta fara kwaɗa wa Jummai kira, Jummai ta zo da gudu. Momi ta ce kin gama dinner? Jummai ta ce a'a, amma akwai abincin rana kuma cikin warmer yake. Momi ta ce ɗauko min shi da sauri. Jummai ta koma ta dawo da kula. Momi ta amsa ta fita ta shiga mota ta yi asibiti. Fahad na nan zaune dafe da kai, ya rasa ya zai yi. Neman mafita yake ta yi, daga ƙarshe ya tashi ya koma ƙofar gidan su Fasilat. Har lokacin ƙulle gidan yake, ya ja tsaki. Yana jin kamar ya yi kuka ya bar unguwar. Momi na shiga wurin su Aisha, Amira ta rungume ta tana hawaye ta ce Momi, ki tafi da ni gidanki. Ba na son gidan Daddy. Momi ta ce yi haƙuri princess, da ke zan tafi kin ji ko, ki kwantar da hankalinki. Ta kwantar da Amira a jikinta ta kalli Aisha da ke koke-koke ta ce me ya same ta ne?
Aisha ta girgiza kai ta ce za mu yi maganar after. Mummy ta ce okay, ki daure ki ci abinci ko kaɗan ne. Fahad ya ce baki ci komai ba. Aisha ta ce ba na jin yunwa, ruwa kawai nake so. Mommy ta ce ki buɗe jug gashi nan ki zuba tea ki sha. Amira na sa aka haɗo mashi, ita ma ki zuba mata. Aisha ta ce bari dai na zuba mata ki bata, ni zan fita na samo mana drinks a reception. Ta zuba ta miƙa wa Momi, ta ɗauki kuɗi a jakar Momi ta fita. Momi ta yi ta yi Amira ta sha, Amira ta ƙi. Sai ma ta fara rigimar ita anti Momi, ni anti nake son gani, ki kai ni wurin anti Momi. Ta yi shiru tana tunani da ta gano akwai abin da ke faruwa. Su Hajiya na zaune suka ji kukan jariri yana ta inyarare inyarare, hawaye suka zubo wa Hajiya. Duk da Jamila ta haihu bata bar kuka ba. Nurses suka ce ko ciwo take ji a wani wuri, bata ce musu komai ba, ta ci gaba da kuka. Suna ta faɗa ita ko bata fasa kukanta ba. Suka shirya baby, nurse ta fito wurin su Hajiya ɗauke da shi. Duk suka tashi tsaye, Hajiya hannunta har rawa yake wurin son ta amshi yaron. Ta amshe shi ta buɗe fuskar shi. Yaron sak Khalil. Lokacin da yana jariri Hajiya sai kuka, ita kuka Siyama kuka. Allah As-Samad, Khalil ya tafi Khalil ya dawo. Nurse ta yi tsaye tana kallon su, ganin su duka suna kuka. Ta juya ta koma ciki. Baban Farida na tsaye ya riƙe hannu. Bayan mintoci aka fito da Jamila aka maida ta restroom. Su Hajiya suka bi ta zuwa ɗakin. Jamila na kwance tana ta kuka suka shigo, Hajiya ta miƙa wa baban Farida jaririn. Ta matsa ta riƙo hannun Jamila ta ce ki yi haƙuri Jamila. Allah ya fi mu son Khalil shi ya sa ya ɗauki abinsa. Fuska jage-jage da majina da hawaye Jamila ta kalli Hajiya ta ce Hajiya ke ma kin yarda ya mutu? Wallahi bai mutu ba, yana raye. Yana nan zuwa, ba zai tafi ya bar ni ba. Hajiya ta share hawaye ta ce ki yi haƙuri Jamila, kowa sai ya tafi can. Jamila ta ƙara fashewa da kuka, ko sanin me ta haifa ma ba ta yi ba. Hajiya ta sa hannu tana share mata hawaye tana rarrashinta. Baban Farida bai san lokacin da hawaye suka zubo mishi ba a gefen ido ba. Duniya kenan, ga shi dai wanda suke faɗa a kan shi ya rasu. Dukansu suna kukan rashi. Ya sa hannu ya share, ana haka mamanta suka iso. Jamila ta ƙara wage baki tana kuka, duk dauriyar Zulai sai da ta yi kuka. Gab da Magrib Fasila ta farfaɗo tana nishi idonta a rufe. Ta tuno abin da ya faru ta buɗe ido da sauri, hawaye na zubo mata. Ta dafa cikinta da ke ciwo, hawaye masu zafi suka ƙara zubo mata. Ummi ta dafa ta ce sannu Fasilat, ya kike ji? Sai sannan Fasilat ta san su Ummi na wurinta. Juyar da kai ga Ummi ta juyar da kai ga Ummi, Abba, Omer, Abul Ishaq da Mubarak har da Baba matar Baba babba. Hawaye na ci gaba da zubo mata, murya a ta ce Ummi cikin ya zube ko? Ummi ta ce ki yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Fasila ta juya da kai tana hawaye tana tuno yadda Fahad ya rikice ya rinƙa dukanta kamar ba mutum ba. Yanzu shi kenan cikin ya tafi. Ummi ta katse mata tunani ta ce bari na taimaka miki ki sha tea ko kaɗan ne. Fasila ta girgiza kai ta ce na ƙoshi Ummi, ba zan iya cin komi ba. Ummi ta ce ki daure ko kin samu ƙarfi. Fasila ta girgiza kai, dukansu suka matso suna mata sannu, ta rintse ido ba ta amsa musu ba. She wonder ya aka yi take nan, ina Fahad, ya aka yi baya nan sai su Ummi kawai, me ke faruwa ne? Kar dai zuciyarta ta buga da ƙarfi. Ta buɗe ido ta ce Ummi ina Fahad? Ya Umar da ke gefe zuciyar shi na ci gaba da tafasa saboda halin da take ciki. Jin tana neman shi yasa ya ja dogon tsaki ya fita daga ɗaki. Ummi rai ɓace ta ce wane Fahad kuma ke yanzu dan kina da ƙiƙiya ya lakaɗa maki shegen duka daga farkowarki ki fara tambayar shi? Wallahi sunan Fahad ya fita daga bakinki ko na tashi ne tafiyata. Fasilat na hawaye ta ce Ummi wa ya kawo ni nan, don Allah ku faɗa min yana ina. Ummi ta ja tsaki za ta yi magana, Abba ya ce don Allah ki bar ta. Zafin ciwo ne ba wani abu ba. Ki bari ta dawo hankalinta sannan. Ummi ta taɓe baki, Fasila ta ci gaba da hawaye zuciyarta na harbawa. Ta rasa gane me ke faruwa. Magrib ta yi musu da ya zo duba gonar shi daga babbar riga. Bai samu ya je gonar ba ma sai da aka kusa Magrib don ya samu haɗarin da ya faru. Ya gama abin da ya Magrib ta yi masa da ya zo duba gonar shi daga babbar riga.
Bai samu ya je gonar ba ma sai da aka kusa Magrib, don ya samu haɗarin da ya faru. Ya gama abin da yake yana cikin tafiya zuwa wurin da ya fakin motar shi. Ya ga mutum shema samɓal straight a kwance a cikin ciyayi. Ya matsa wurin Khalil ba alamun ko rauni a jikin shi. Ya tsugunna ya fara duba shi. Kamar wanda ya yi bacci Khalil ya tashi zaune yana salati. Ya jujjuya kai gabas da yamma, kudu da arewa. Sannan ya dafe goshi yana jin kuwar mutane da salati da mutane suke ta yi lokacin accident ɗin. Musa ya dafa shi ya ce, bawan Allah, me kake a nan yanzu da daddare? Khalil idanun shi jawur zuciyar sanye ya ce, ban san ya aka yi na zo nan ba. Ni dai na san muna cikin mota. Wata mota ta taho ta bugu, daga nan ba zan iya tuna komi ba. Musa ya ja kabbara, Allahu Akbar, Allah mai yadda ya so, dama akwai ran da ya fita a motoci can abin dama akwai mutumin da ya fita a motocin can abin al'ajabi. Bawan Allah, lalle Allah na son ka da ya barka da rai har zuwa yanzu. Domin a cikin motocin ba wanda ya fita, duk sun ƙone. Khalil ya ɗago a razane, mutumin ya ce, i, duk sun mutu, kai ma ina mamakin ganinka a nan. Tun da ya yi nisa da inda haɗarin ya faru. Khalil ya ce, ji nake kamar na yi bacci na farka, amma na san ba komai ne ya sa Allah ya tsare ni ba, sai dan yawan ambaton shi da nake kuma na kasance mai kiyaye dokokin shi. Musa ya ce, haƙiƙa wannan ba abin mamaki ba ne don ikon Allah ya wuce mamaki a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata unguwa ta kama da wuta, duk gidajen suka ƙone. Da aka zo aka faɗa ma sahabin ɗaya daga cikin mutanen unguwar, sai ya ƙaryata ya ce wallahi ban da gidana, saboda ba na fitowa gida har sai na yi addu'ar da manzo ya koyar da mu. Kuma ana zuwa aka ga gidan shi lafiya lau, amma duk na kusa da shi a ƙone. Ya ci gaba da cewa nan kusa akwai wani abokin mahaifina, shi ya kasance kullum baya manta karanta ayoyin ƙarshen Suratul Tauba. Laƙad ja'akum sau 7. Ko da yana tafiya yakan karanta ta, ko da bai sami yin kowane azkar ba, yana yin wannan. Sai wani aminin shi ya kawo mishi ziyara daga Sudan, shi kuma abokin mahaifin nawa yana zaune a Kaduna. Bayan ya kwana sai suka shirya suka nufi Abuja don ziyarar abokanansu tare da direba suke, amma sai abokin mahaifina ya amshi driving. Kasancewar bai iya dogon driving ba yake fara bacci. Suna cikin tafiya ya fara gyangyaɗi, dole ya dawo gidan baya ya kwanta. Aminin shi da direba suna gaba. Ba a daɗe ba bacci ya ɗauke shi, yana bacci suka yi accident. Ko da ya farka sai ya gan shi yashi a gefen titi. Mutane suna zagaye da shi ba ko ƙwarzabe a jikin shi. Sai ya faɗa musu suna tare da ‘yan uwan shi a mota. Da aka bi daji ashe motar yankar daji ta yi ta tafiya ta yi raga-raga, direba ya mutu yana ciki ya yi jina-jina. Hankalin shi ya tashi aka duƙufa neman aminin shi. Ba a gano aminin shi ba sai da aka yi tafiyar kilomita 25. Sannan aka gan shi kwance a mace cikin ƙungurmin daji. Ya kiɗima sosai, abin ya ba wa mutane mamaki. A Kaduna aka yi jana'izar aminin shi da direba, ana zaman gaisuwa wanda ina daga cikin waɗanda ke gun ana ta jajanta lamarin. Sai wani malami yake tambayar shi wace addu'a ya yi a yau, sai ya ce wallahi ban karanta komai ba sai laƙad ja'akum ƙafa 7, wanda kuma a Riyadul Janna na samu falalarta. Hadisin da ya kawo ta a Rauda ta 18, an karɓo hadisin ne daga Muhammad bin Abubakar cewa wanda ya lazumci karanta laƙad ja'akum kuma ina lazumtar ta kowane lokaci. Malam ya ce haƙiƙa ƙarshen Suratul Tauba kariya ce daga dukkan abin ƙi, ni ma zan karanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.